Ɗin nan Munirat Abdulsalam hacking ɗin akawun ɗinta na Google da kuma Facebook, inda ake ta yaɗa hotunanta na batsa.
Sai lasa. Komai na babba ya fi na yaro.
Kowa ya san wannan 'yar tahalika dai ta yi fice wajen faɗakar da mata ɓaro-ɓaro a shafinta na YouTube, inda wasu da yawa suke ganin hakan bai kamata ba a matsayinta na musulma. Kwatsam jiya sai muka waye gari da samun cewar an yi hacking ɗin akawun ɗinta na Google da kuma Facebook, inda ake ta yaɗa hotunanta na batsa. Akwai wata fitacciyar ƙawarta mai suna Basira Saminu, wacce ta tattauna da ita ta wayar tarho, inda a cikin wannan tattaunawa muka ji Munirat ta fashe da kuka, inda ta yi wa mutane bayani dalla-dalla akan abin da ya faru.
Ya isa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum and good evening, everyone. And sunana Basira Saminu. Da Allah da Annabi ina so zan yi magana da ku, don Allah. Please. Mature mind. Don Allah duk wanda ya san zai yi zagi ko zai faɗi wani maganan da ba shi ba ne. Don Allah don Annabi ya bar nan gurin. Don Allah. Maganan da zan yi is very very important. It matters to me da waɗanda suke tare da ni. Yanzu ne a post ɗin Munira Abdulsalam an yi hacking ɗin account ɗinta ne. Precisely. Muni ba ita ba ne, ku disregarded any like maganan da za a yi muku ko posting inda za a yi, don girman Allah, a shafinta. Duka wa'annan abubuwan da yake faruwa, Munira bata san abin da yake faruwa ba. Don Allah, ina wayanki? Don Allah dan Annabi kira mun Muni. Don Allah. Na yi ta kiranta because mun yi magana da ita tun da safe ne a waya. Bayan nan ban sake jinta ba. Na yi ta kiran wayanta da ni da Aisha akwai saƙon da za a karɓa a gurinta. Ban samu Munirat a waya ba. Kawai ina bacci, wallahi miss call ɗin da na gani a wayana wallahi ba zan iya kirgawa ba. Mutane suna ta kirana a waya. Ɗauka? Hello, Muni?
Na'am, Basira.
Yaya?
Okay, za ki iya zuwa live yanzu?
Ina live in ne ma already. Ina live in ne, na ce bari in gwada kira in gani. Dan Allah dan Annabi, me yake faruwa? Dan Allah.
Kina ji ko?
Eh.
Bayan wannan post da ya faru ɗin nan da safe?
Eh, na kira ki wuraren 10.
To, lokacin da na tashi daga bacci kenan. So sai na contacting lawyer ɗina. Da mun jiya da dare mun yi akan cewa za mu haɗu a ran 1. Kina ji?
Eh.
Tashi muna da wuta, so na yi cajin ɗayan wayan ɗin. Ɗayan ɗin ba wuta a ciki. Sai na bar shi a gida, sai na tafi.
Eh.
Da na tafi meeting, ina cikin meeting, ina ji tun wajajen 2. Fito ba daga wurin ɗin sai da yamman nan wajajen 4.
Eh.
Da na fito around 4 daga wurin ɗin na tafi, na je na waya na ba caji completely, ya mutu.
Eh, na yi ta kira na ji a kashe lokacin da na ce miki zan kira ki da yamma.
Yawa, so sai na ni kuma da na je wannan, na je Pay Green. Na je na karɓi fanka na dai tukuna Area 11. A Yahuza ɗin nan na Area 11.
Yes.
Sorry, wai Yahuza, inna lillahi.
Calm down, calm down. Yin magana a hankali.
Na je H Medics na karɓi fanka na ya ɓace.
Eh. Muni, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Everything will be fine. Kin ji? Just talk to me. Dan Allah, dan Allah friends, ku sharing. Munira wallahi ba ita ta tuttura wannan ba. In za ku lura a posting din, Muni ba ta jin Hausa. Akwai rubutun da ba ta iya rubuta shi da Hausa. In kuka lura a wannan post ɗin babu inda aka yi mistake akan rubutun Hausan nan. Don girman Allah ku yi sharing. Munni za ta yi abu, vlogger ce, amma Munni ba za ta iya tura wa'annan abubuwan ba, maganan Allah. Idan Munira ta yi wannan abun a baya, Munni ba za ta yi shi ba yanzu.
Na je Yahuza, na je na sami manaja. Sai na ce mai aka ce ya samu wayan ɗin ya caji ko da na minti 5 ne, don ban son je ATM, ina so ya bani 10,000 naira. Ba na so in je ATM. Na karɓi kuɗi a hannun shi, sai na ce mishi okay, ina dawowa gida zan zo saka caji. Don so na zo mishi transfer da kuɗin nan. Na sai ruwa a Pay Green. Yanzu na shigowa na gida bai kai minti 10 ba. Sai wani friend ɗina na saka wayan ɗin a laptop, ɗayan wayan ɗin gashi nan yana hannu na, bana iya access na Facebook. Na saka ɗayan wayan ɗin, na saka shi a wuta.
Saboda samun biya manaja kuɗin shi. Sai call na wani friend ɗina ya shigo. Yana gama akan cewa yana son hoton da na tura a Facebook. Na ce mishi hoton da na tura na aiki ne wanda muka yi jiya. Da waɗannan 'yan Liberty TV.
Na ga post ɗinki is 7 hours wanda ke kika tura da kanki. But this one da yake da awa 2 haka.
Ne shi ne na gaya musu, na ce daga Liberty TV ne. Shi ne ya ce ba shi ba. Wai hoton da na saka a Facebook. Da na je, ni kuma ni hankali na bai zo kan komai ba, sai na kira manaja. Na ce mishi ya tura min account, tura mishi kuɗin shi. Ban ma iya na tura mishi kuɗin ba saboda calls yana ta shigowa waya na akai akai. Sai na ce to me ne yake faruwa? Shi ne na je in duba me ne yake faruwa. Da na duba wani WhatsApp ɗina, hotuna na kawai ake ta turawa. Ban ma san ya aka samu access ba.
Mama, dala ƙaramin wayan ki na nan, yi mana contacting ko za mu samu driver.
Shi ne na kira na kira S Adeniji, manaja na, na gaya mishi.
Ya kamata ita ne ta fito da kanta a cikin live video nan mu koma Abuja. Ni na riga na dawo jiya ne. Kuma ni ban san abin nan zai faru ba. Barbaran duba mota, idan na samu mota yanzu zan zo Abuja din, ko ma menene in Allah ya da za a yi shi ya wuce. Dan girman Allah mutane, wallahi wannan abin da yake faruwa bata san da shi ba.
Zai recovery min account ɗin. Muna aiki a kai yanzu haka nan, na gaya musu, na ce su
Yanzu calm down. Kukan nan ki daina, ki share hawayenki, ina ke jaruma ne, then why are you crying?
Wanda address ɗina duka sun yi access, har da kuɗi na sun yi access, har da dollar account ɗina sun yi access, duka account ɗina sun yi access.
Kai, wanda ya santa ne.
Muni, waye kika ba account ɗinki?
Dan Allah.
Waye kika ba shi details ɗinki?
Ba wanda yake da details ɗina, ba wanda yake da shi, babu.
Biki dai sani ba.
Ba wanda, ko management ɗina suna canza password ɗina bayan minti goma goma.
Ta bar maganan nan kawai
Ba wanda yake da
Bar maganan, bar maganan.
a ta bar maganan nan.
Ko ni karan kaina ban san password ɗina ba, ko ni karan kaina ban sani ba.
End the live video ɗin.
Ko ni karan kaina ba na aje password ɗina dai ina canjawa akai akai.
Yanzu tsaya, kwantar da hankalinki, bari ma mutane magana, I will get back to you. Don Allah, zan neme ki.
Wallahi sun hacking. Sun riga sun santa in and out.
Kin ji ko? Yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Gashi.
Wallahi sun santa.
To kun ga irin wa'annan abubuwan zai iya faruwa da kowannenmu.
Wallahi.
Don girman Allah, na san ba lalle ku yi sharing maganan da zan yi ba saboda wasu za su yi tunanin ina bin bayan Munirat ne. A'a, ba haka ba ne ba. Don girman Allah ku yi sharing ya kai har inda muke son ya kai. Matan nan wallahi bata san abin da yake faruwa ba. Mu ni da na sani da taurin kai, wallahi idan ta yi za ta ce ta yi. Saboda babu wanda yake da ranta a hannu. Matan nan abin nan da ta faɗa bata yi ba ne, bata aikata ba. Don girman Allah, wallahi a inda dai na san mu ni duk shekarun nan, wallahi ban ga abin da zai sa ta kuka ba in ba wai iyayenta da suka mutu ne ta tuna ba. Amma yau Muni ɗazun nan wallahi ba za ta iya magana ba, Muni tana kuka. Don girman Allah ku sharing, wallahi ba ta san da abin da yake faruwa ba. Don girman Allah. Wa'inda suka yi sun yi ma kansu, sun rage mata wani abu.
Kuma duniya ba komai.
Duniyan nan kuma babu komai a cikinta.
What goes around will come around.
Da ni da su duka ba mu san yaushe za mu bar duniyan nan ba. Duniyan nan fa temporary ne. Babu wanda ya zo permanent.
What goes around will come around.
Babu wanda zai zauna a duniyan nan. Duka abin nan da muke a duniyan nan ba mu da tabbacin rayuwarmu ina zai je.
Babu.
Babu.
Za ka kai gobe, za ka kai anjima, za a cikin shi.
Za ka kai gobe, za ka kai anjima, babu wanda ya sani.
Ba Nobody's aware of it. Don haka.
Don haka wanda ya yi ya je shi da Allah.
End the live.
Ni tun da na ga rubutun ina bacci, wallahi miss calls ɗin da na samu ba zan iya kirgawa ba. So can ina da na tashi sai na har yanzu like ban warware ba because ba na jin daɗi.
End the live video. Tafiya za mu yi ko gobe.
Aka zo aka ce wai in shiga Facebook in je in duba abin da ke faruwa. Na zo na ɗauki waya na, na je Facebook sai na ga an tuttura hotuna na Munni. Munni duk wanda ya santa, Munni ba ta jin Hausa. Akwai rubutun da wallahi ku duba. In za ta rubuta shi da Hausa wallahi tana samun problem, amma wannan an rubuta shi clearly. Wallahi wallahi ku yi disregarding any abin information ɗin da ake tura a wall ɗin Munirat Abdulsalam, ba ita ba ne ba.
In da ta yi wannan haukan, wallahi yanzu ba za ta yi shi ba. Because mu da muke tare da ita ba za mu taɓa barinta ta yi wannan abun ba. Don girman Allah ku taimake mu, waɗanda suka yi wannan abun su je Allah ya shirye su.
Shiri na addini.
Ana dan Allah bari in gama, zan kira, da wannan wayan nake amfani. Bari in gama abin da zan yi, zan kira. Don Allah ku taimaka. Don Allah, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah gafurur rahim ne, mu ma bayansa kowannen shi ɗan adam ajizi ne, kowa yana kuskure a rayuwa. Kowa yana kuskure a rayuwa, amma Ubangiji Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Don girman Allah ku sharing. An yi hacking ɗin account ɗin Munirat Abdulsalam. Duk abubuwan da ake sawa a shafin ta ba Munirat ba ne take sa shi, ba ita take sa shi ba. Duk abin da yake faruwa daga dai awa 7 da ya wuce, last post ɗinta shine hiran da ta yi a Liberty ne ko? Eh, shine kamar last post ɗinta, amma duka wanda suke saman nan ba ita ba ne ba. Don girma Allah ku yi haƙuri. Wanda ran shi ya ɓaci da abin da aka yi, don girma Allah ya yi haƙuri, ya yi addu'a don Allah, don Annabi. Ni ba zagi na ce a yi ba, ba wai maganganu na ce a yi ba. Duk wanda ya zagi shi da Allah, don girman Allah, don Allah, don Annabi ku yi haƙuri, don Allah.
Kuma ya haifa.
Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ba ita ba ne ba. An san tana abu related to this, amma ba ita ta yi wannan abun ba. Don Allah, don Annabi, don Allah ba ita ba ne ba.
Gashi na gaya ma wani mun.
Ni kaina da kuke gani na nan ban wuce su yi min wannan abun ba. In kuma wayanda suke ta Aisha Sani Daura, an yi hacking account ɗinta ita ma. Ita ta taɓa mamuni aiki da daɗewa. Ita ma an yi hacking account ɗinta. So ni ma kaina maybe in sun ga ina tare da ita, ni ma ban wuce su yi hacking account ɗin nawa ba. Don girman Allah. Amma wa ya ɗauki hotunan ta tsirara? Muhammad Bashir, a wayanka kana ɗaukan hotuna da kanka. A wayanka kana ɗaukan hotuna da kanka. So ba za ka ce wa ya ɗauka ba, kuma duk hotunan da aka sa, ban gani inda za a ce wai ita in an yi hacking account ɗinta, maybe ta taɓa sharing hotonta tsakaninta da wani, wannan kowa privacy ɗin shi ne, kuma kowa yana iya tura ma duk wanda ya ga dama hotuna.
Ni wani Muktar.
So akwai mutum zai iya saving sannan zai tura.
Ƙarya suke yi ya akan samun pictures ɗina.
Sannan waye ne kana ce min Nasir Muktar ƙarya nake yi?
Mm. Ya aka samu?
Ya aka aka samu picture? Ke ma ki ta kanki.
Eh. Mm.
Amma in rashin kunya yake kanka zan sauke maka, kana ji ko? An yi maka ƙarya ɗin. Kai waye da zan maka ƙarya? Waye kai da zan ma ƙarya? Eh? Waye kai da zan ma ƙarya? Who the hell are you? Who do you think you are? Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Kai baka isa ka kalle ni ka ce na ma ƙarya ba. Kana ji ko? In yi ta kaina, ba zan yi ta kaina ɗin ba. In ka haifu, ka je ka ɗauki naked picture na ni ma ka sa.
Hello?
Saboda da irin ku ake yin wa'annan abubuwan.
Na?
Na fito tun ɗazu ina magana har kai kana da guts ɗin da zaka zo ka ce min ƙarya nake yi.
Eh.
Idan an yi ma ƙarya ɗin me za ka yi? Ha! Na faɗa muku duk wanda ya san zai yi zagi zai faɗa maganan banza, ban aiki ko ɗan iska ya zo nan gurin ba, irin ku fitan man a nan gurin.
Are you sure? To ya kake? A ina ka gani?
So wa'anda za su ji ni su ji ni.
Mm?
Daman I don't think ma kai friend ina ne ma.
Are you sure?
Wa'anda suke friends ina da su nake magana, ba da irin jahilai irin ku ba. So better respect yourself. Jidda, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Wanda suka mana addu'a, Ubangiji Allah ya biya ku. Ƙaddara yana kan kowa, wallahi yana kan kowa.
Mm.
Idan aka yi hacking account, misali tana da saurayi, sun yi abu tsakaninsu, idan har an yi hacking account, in akwai hoton a gurin za a iya samu.
Wallahi ban sani ba. Allah ya
Idan hoton nan na kan email ɗinta za a iya samu.
Ban ji ba?
Sannan ka zo kana gaya min wani maganan banza a nan gurin? Nura Garba, ba damuwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sorry please, na bige da faɗa. Raina ne ya ɓaci.
I'm trying in controlling abubuwan mu kamo bakin zaren, sannan wannan ya zo yana gaya min maganan da bai dace ba. So shine raina ya ɓaci. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah I disregarding duka wani abubuwan da za a gani a page ɗinta. Ko da nawa ne ma, don Allah, because za su iya hacking account ɗin kowa, I know. So don Allah da Annabi a yi haƙuri. Maganan nan ba haka yake ba. Wannan abin da aka gani ba ita ta yi ba. Don Allah, ba ita ta yi ba. So in aka ga abu a ignoring, ko text aka yi ma mutum ya ignoring, don Allah. Ni ma nan ban tsira ba, addu'a za ku yi mana ga baki ɗayanmu. Musa Usman, idan akwai wanda zai taimaka. Eh, abin ba mu sani ba ne tuntuntuni akwai waɗanda za su iya taimakon. Because ka san ni ba ma sani ba, da safen ne da na kira take faɗa min wai an ce za a yi hacking account ɗinta, ai ta faɗa, ta yi sharing screenshot a page ɗinta cewa akwai wani kowaye ne ta yi sharing dai, wai ya ce ya yi hacking account ɗinta bai iya ba, idan akwai wanda zai hacking account ɗinta za ta ya zo don Allah ya taimake shi. So zargi ne, maybe shi ne, maybe wasu ne, so we don't know yanzu haka, but suna kan system in suna za su san yadda za a karɓi account ɗin. Amma na san idan har sun karɓo account ɗin za ta yi magana ita ma da kanta. So yanzu wanda suka zo late, na kira ta a waya yanzu nan, mun yi magana da ita, ta faɗa abubuwan da ke faruwa ɗin, but because ba za dai a ji maganan ba, she was crying, irin abin ya ɓata mata rai da sauransu, ita kanta bata san abin da yake faruwa ba. So shi da ya yi abin, mu musulmai ne. Akwai maganan da nake so in faɗa akan Munirat Abdulsalam wanda mutane da dama ba su sani ba. Muni ba haife ta cikin musulunci ba. Muni ta girma ne ta ga tana sha'awar addinin musulunci, sannan ta karɓa addinin musulunci. Bai kamata mu hantari Munira ba. Bai kamata ba. Duk wanda ya san Munira ya san da yawa abubuwa akan musulunci bata sani ba, yanzu ne take sani. Shin waɗanda suka musulunta ɗin hantaran su muke yi? Akwai waɗanda muke ce musu sabon tuba, which is very very bad. Munira yar uwanmu ne, mu an haifi mu a cikin musulunci, maybe mun fita sanin wasu abubuwa. To bai kamata mu hantari Munira ba. Kuma ku sani sana'a nan da take yi tun kafin ta karɓi wannan abin take yi. So we don't just expect daga karɓar musulunci mu ce mata ta bar abubuwan da take ko ta bar sana'anta. Bai kamata mu mata haka ba. Ya kamata mu jawo ta jikinmu ne. Idan mun jawo ta, sannan mu advising ɗinta a hankali a hankali, yadda idan akwai halayyanta da ba masu, a hankali sai ta canza. But wannan abin da muke, it will never change anything. In fact, tunzura ta da zaginta da muke yi shine zai hassala ta ta yi abin da ba shi ba ne ba. Kuma bai kamata a tsakaninmu a ce mun samu wannan ba. Don Allah, duk wanda ya ga Munni ta yi abu, wallahi idan ka bi ta ko ka samu nambanta ka kira ta ka mata magana, billahi lazi Munira za ta ji maganan ko ma waye. Masu zagi, dan girman Allah ku daina zaginta, ba ta da taurin kai, ina faɗa ina sake faɗa. Duk wanda ya ga Munira ta yi abin da ba shi ba ne, ya kira ta ya zaunar da ita su yi magana, wallahi za ta ji. Matan nan ba ta da tushen musulunci, ita ne ta gaya mata za ta koma musuluncin ta karɓa. Bai kamata muna zaginta ba, bai kamata muna zaginta ba. Janyo ta jiki za mu yi, mu koya mata wasu ɗabi'u irin namu da mu muke son ta bi. Amma ku sani, zagi, hantara ba shi ne zai sa mu ni mu dawo da ita daidai yadda take ba, yadda muke so ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum ɗan tara ne aka ce bai cika goma ba. Don girman Allah, don Allah, Allah kaɗai ke shiryar da bawa. Ɗan adam ba zai taɓa shiryar da bawa ba, sai dai ya zama sanadi. So idan muna zagin ta, zai ƙara worsening situation ɗin ne, ba zai taɓa ba mu abin da muke so ba. Don Allah, da ni da ku mu haɗa hannu don girman Allah, in shawara ne, idan abubuwa ne mu taɓata, ba za ta ƙi namu ba. Wata rana sai labari, wata rana da mu da ita za mu zama ɗaya. Don girman Allah, duka wa'annan abubuwan Mu taimake ta, Allah mu ma sai ya taimake mu. Abubakar, kin burge ni. Yallaɓai, na gode. Don Allah ku taimake ni. Juwaira, don Allah ki sharing. An yi hacking ɗin account ɗin Munira ne, an yi posting hotuna naked kuma ba ita ba ne. An yi hacking ɗin account ɗinta ne. Don Allah ku taimake ni, don Allah kuma mutane bayani, a yi sharing please. Ba na jin daɗi ne, sorry. Muryata ta canza, mura nake ta fama da ita. Don Allah ku yi haƙuri, ba Munni ba ne take yin wa'innan abubuwan. Don Allah. I'm even speechless. Don Allah ku taimake mu dai, don Allah ku yi sharing, ba ita ba ne don Allah. Duk abin da aka gani a wall ɗinta, duk abin da aka gani a wall ɗinta ba ita ba ne. Imam ba ta da taurin kai, so nawa ana yi mata nasiha ba ta daina ba. Yallaɓai, ko kai ne idan kana yin abu, you don't just expect lokaci ɗaya mutum ya maka magana ka daina. Idan kuma kama mutum magana bai daina ba, dan sai ka haɗa shi da Allah. I think it's better. In mutum yana yin abu, we don't just expect him lokacin da muke so ya daina. Kuma mafi yawancinmu zaginta muke yi, kada mu manta, mu faɗa ma junanmu gaskiya. Zagin Munirat muke yi. Zagin Munirat muke yi, zagin ta karuwa, 'yar wuta, 'yar meye, 'yar meye dukka. Kana tunanin zaka zo ka gaya ma ɗan adam irin haka, ka zage shi, ka ce mai ɗan iska, mazinaci ko karuwa, kana expecting kuma ka mishi magana ya ji? Bayan baka zaunar da shi ka janyo shi jikinka ba? In har muna son wa'annan abubuwan su daina, ya kamata a ce mun jawo ta jiki tukunna. After mun jawo ta jikinmu, sannan mu mata nasiha ta ji. Amma ba muna expecting mu zage ta karuwa, 'yar iska, wani ma sai ya ce mata sabon tuba. Kuna tunanin ranta ba zai ɓaci ba? Ranta zai ɓaci. Janyo ta jiki za mu yi. Idan mun janyo ta jiki tana jikinmu gaba ɗaya, in ya so sai mu canza ta yadda muke so. Haka ake rayuwa. Amma lokaci ɗaya ba za mu yi abu muke tunanin za mu iya samun abin da muke nema ba. Lokaci ɗaya ba zai taɓa faruwa ba. To me, abin da nake ganin ya dace kenan, amma ra'ayina da naka da nasu na san ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. So wanda magana na ya ɓata mishi
Faru. Amma a ƙarshe Basira Saminu ta roƙi jama'a da su yi wa Munirat Abdulsalam uzuri akan abin da ya faru, kasancewar ta ce an haife ta ne ba a cikin musulunci ba, musulunci karɓarsa ta yi, kuma ya kamata a jawo ta a jiki. Amma babban abin da muke so Basira Saminu ta fuskanta shine dukkanin wanda aka haifa tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen tashin alkiyama, to fa an haife shi ne a cikin musulunci, ba shi da hujjar da zai ce shi ba musulmi ba ne, kuma hakan ba wai uzuri ba ne, domin hakan ba zai ceci mutum a gaban Allah ba.